كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka fara bayani a jiya, mun gabatar da bayanai akan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala aya ta 50 daidai a cikin suratul Hudu za mu tashi da bayani akan shi Annabi Hudun alaihi salatu wassalam, wanda da wannan suna ne aka sawa surar wannan suna ta suratul Hudu. To kamar inda al'umma ya kamata su lura, Allah tabaraka wa ta'ala al'amarinsa dai sai shi. Yanzu malam ya gama mana wasu karatuttuka, ya ambaci Annabi Hudu, sai kuma aka dawo aka ambaci Annabi Salihu. To haka shi ma wannan tsarin yake. Shi Allah tabaraka wa ta'ala al'amarinsa in ka duba duk akan tsari yake, ba za ka taɓa ganin canji ba. Idan ka ga canji to akwai wata hikima wanda in aka maka bayani sai ka ga ashe an riga an shallake tunaninka da iliminka. To a wannan bugiri Allah tabaraka wa ta'ala zai mana bayani akan Annabi Hudu ne alaihi salatu wassalam. To Annabi Hudu, kamar yadda wasu malamai suke faɗa, suna ganin bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da kakanni guda huɗu, to kuma sai aka haifi Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Kenan tsakaninsa da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam kakanni ne guda huɗu, kamar yadda wasu malamai suke ta bayani. Suna ganin wato jika ne ga ɗa na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kan nan kuma jika ne ga shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ɗin a gabaki ɗaya. Wato su shi Annabi Hudu alaihi salatu wassalam an aiko shi ne zuwa ga ƙabilar Adawa. To kuma waɗannan Adawa wata al'umma ce wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya musu wata irin ni'ima wanda mafiya akasarin al'ummu ba su samu wannan ni'imar da aka yi musu ba. Domin Allah a cikin suratul Ahqaf ya faɗa mana irin ni'imomi wanda Allah ya mutanen Adawa. Da Allah ya ce Allah Ubangiji ya ɗora su akan wata irin ni'ima fiye da wanda ya ɗora mana mu ko kuma ya ɗora mutanen Makka a wannan lokacin. Allah ya ce waje anna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. To Allah ya sanya musu ji da gani da kuma zuciya. Dama da ita ce ɗan adam yake hango al'amara a rayuwarsa, domin ita ce abin da Allah Ubangiji wa ɗan adam don ya fahimci duniya, kuma ita ce kyautar da Allah ya wa ɗan adam da ɗan adam ya fahimci lahira. To Allah Ubangiji ya ba su wa'annan kyautar, irin wannan tsagwaron kyauta. To kan nan malamai suke cewa an yi su ne cikin wani gari Hadramaut wanda yake cikin garin Jazira. To ita kuma wannan gari na Hadramaut, kamar inda wato bayani suka gabata, Larabawa ne. To shi yasa aka ce Annabi Hudu alaihi salatu wasalam Balarabi, duk da cewar Laraba ba su samu annabawa ba in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma sai shi Annabi Hudu wanda ake ganin Balarabe ne, shi kuma ya zo ne kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekaru aru aru. Wasu suka ce gabanin wannan ko kuma bayan wannan akwai Annabi Shu'aibu, suna kallon shi ma Balarabe ne. Amma dai magana mafi inganci shine shi Annabi Hudu Balarabe ne. To amma kuma bayan shi to kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don ko Annabi Ismail wanda yake kaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai shi ba Balarabe ba ne, mu'urabi ne.
Canzawa ya domin ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya auri Balarabiya. To daga baya kuma sai zamani ya ta tafiya, sai suka koma Larabawa ga baki ɗaya. Kamar inda duk yare da ka sani a duniya yana da asalinsa, wanda yake wani lokacin wane ɗan yare kaza ne, to kuma sai ya shiga, sai ya narke, sai ya shiga cikin wannan yaren ya ci gaba da rayuwa. To wannan dai kenan. To amma suka ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani. To sai dai akwai wani annabi da ake ta bayani a da, shi kuma saɓani ake da shi, annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba ne, shi ne Shu'ab ibn Abi Shu'aib, wanda shi kuma an yi shi a cikin garin Makka gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma magana mafi ƙoƙuwa shine mutumin kirki shi kawai. Kenan wani irin mutumin kirki ne, amma ba annabin Allah ba ne. Domin an samu irin waɗannan mutanen kirki da suka shuɗe a wancan zamani. Akwai su Hatimu Ɗa'i, mutumin kirki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa ɗansa Adi ibn Hatim cewa ɗan wuta ne, ba dan ba shi da nagarta ba, dan bai taɓa ɗaga hannu sama ya ce Allah ka gafarta min zunubanka ran da zaka tada bayanka ba. Bai ambaci wannan kalmar ba. Kenan bai roƙi aljannar ba, inda ya roƙa ta yi wa Allah ya bashi. To shi kuma al'amari na Ubangiji komai sai ka ce a baka, dan baka isa ba sai ka yi magiya, to kuma sai a ɗauka a baka. To shi sa dan mujiradin aikinka in ka ƙi yin magiya gaban Allah sai a hana ka, ko da ko aikinka ya fi aikin kowa. To wanda yake da ƙanƙanin aikin da bai taka kara karya ba a naka tunanin, shi kuma idan ya roƙa sai Allah ya bashi. Domin ita aljanna alfarma ce babba wanda Allah yake wa bayansa, duk da sai ka yi aiki ka cancanci wannan alfarma. To amma kuma mujiradin aikinka ba shi ba ne, sai ka roƙa. To kuma suke ganin cewar wannan Shu'ab ibn Abi Shu'aib mutumin kirki ne irin sa Hatimu Ta'i. Amma kamar shi Hudu sai suka ce Balarabe ne, domin su Larabawan dama sun kasu kashi kashi, wasu suka ce kashi biyu, wasu suka ƙara da wani kashi guda ɗaya zama kashi uku. Akwai Adananawa, akwai kuma Ƙahaɓanawa, su ne 'yan ɓangaren garin Yemen, su muke kira Larabayan Adnanai. To akwai kuma Ƙahaɓanawa, su ne Larabawa waɗanda suke kuma 'yan ɓangare na misali jazira wancan, su ne mafiya akasari suke cikin garin Makka da kuma sauransu. To su kuma mutanen garin Madina su ma Ƙahaɓanawan ne, domin mutanen Yemen ne. To bayan su akwai kashi na uku, wasu sukan karkatar da su zuwa ga Ƙahaɓanawa, wasu kuma ga wani ɓangare daban. To waɗanda suke karkatar da su zuwa ga Ƙahaɓanawan su ne muke kira da suna Banu Quda'a, wasu kan ce 'ya'yan Ƙahaɓan ne. To ɓangaren Adananawan da muke ta bayani, to su ne suke da wannan garin na Hadramaut. To kenan 'yan Hadramaut Larabawa ne amma Adananawa. Wasu kuma suka faɗi saɓanin haka, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To shi kuma Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya fito cikin irin waɗannan mutane. To kuma mutane ne waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yi su a wannan gari. Wato garin akwai duwar waɗu daga ɓangare guda, kuma akwai teku daga wata ɓangare guda. To kuma gidajensu kamar tantuna suke yi. Yasa ake kira su zatul imadi, shine ma'abota ginshiƙai waɗanda suke haɗa sai su shiga. To kan nan sukan zaune a wasu gurare da muke kira a haƙaf, kamar dosayi ce, waɗanda Allah tabaraka yake cewa wazkur akha adin iz anzara qaumahu bil ahqafi. Cewa ku tuna da ɗan uwan Adawa shine Annabi Hudu, wanda ya gargaɗi mutanensa a wannan ɓangare na dosayin Ahqaf ɗin, inda yake da tattare-tattare da bishiyoyi iri-iri. To suka ce kuma su al'umma a nan suke. Su mutanen Hudu su ne Adawa, mutane ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su ƙarfi. Shi yasa Allah ke cewa zadahu fil khalqi basta, shine wa zadakum fil khalqi basta, a wajen halitta sai Allah ya ƙara muku irin yalwa da kuma ƙarfin, sai kasance su wajen ƙarfin wato suna da wani irin halitta wadda ta saba tamu wajen girma da sauransu. To kuma wannan abin da kuma ni'ima da Allah ya musu na asam da al'absar da af'ida, ya kasance suna da irin wani irin hangen nesa da kuma yin wasu abubuwa.
Shi yasa Allah ke ce da su wa tattakhiduna al-masani'a, su suna riƙa wasu abebaɗe, kamar wasu ka ce masani'a shine al-qusur, irin manya-manyan gine-gine da suke, wasu kuma ka ce sana'a. Wa idza batashtum batashtum jabbari, in za su ruko kuma suna mutane ruko irin na mugayen mutane. Akwai dai ni'imomi sosai da kuma wasu ɗabi'u irin nasu da suke da shi. Wato ba wani al'umma ba ce wacce take ba a san da ita a tarihi. Tun wancan lokacin al'umma sun san da wannan Adawa a cikin tarihi, cewa wata al'umma ce mai girman gaske. To su kuma girmansu da ƙarfinsu, to shi kuma shi ya wadare su. To sai suka ɗauka kuma babu wanda ya isa ya tsara musu wani abu. Amma sai suka manta cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya ba su wannan ƙarfin. Allah yake cewa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Allah yake cewa awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadu. Allah yake cewa amma su kuma Adawa sun yi girman kai a doron ƙasa. Wa qalu, sai suke cewa to man ashaddu minna quwwa, waye yafi mu tsananin ƙarfi? Domin sun manta wanda ya ba su ƙarfin Allah. Sai Allah yake cewa awalam yaro, shin ba su kallo, annallaha allazi khalaqahum, shi Allah da ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi tsananin ƙarfi. Ai Allah ya fi su ƙarfi tunda halittar sa aka. Kuma Allah da kansa yake cewar shi ne ya ƙara musu wato wata irin ƙari na ƙarfi da wajen halitta. To kenan su fahimci Allah ne ya musu wannan. A nan gaba ina ganin aya ta ɗaya biyu ta gaba za mu karanta inda Allah da tabaraka wa ta'ala ya nemi su yawaita istighfari in suna so ƙarfin su ma sai ya ƙaru, dan a faɗa masu cewa ƙarfin su ma har yanzu bai kai ba. To suna buƙatar wani ƙarfin domin amfanin su, domin ƙarfin da Allah ya ba su don amfanin su, ba wai suna da wani ƙarfi ba ne wanda za su iya hana wani abu ya faru. A to ƙarfin yana taimaka musu ne su. To haka shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ya baka kai ake taimakawa. Kar ka ɗauka wai kana da wani abu wanda Allah Ubangiji ya baka wanda an baka shi ne domin kana da wani tasiri da za ka iya yi wajen hana faruwar wani abin da Allah Ubangiji ya kaddara baka da shi. To sai dai a baka ƙarfin ko a baka dukiyar ko a baka mulki. Allah ce liyabluwakum fi ma ataku, domin a jarraba ka kai daga abin da Allah ya baka. To sai a ga kai kuma me za ka yi tun da ka samu mulki. Mulki wani tsari ne na cewar kai ne kake saman wane da wane. To kuma sai a ga me za ka yi. Shine liyan zura kaifa ta'amalu, dan Allah ya ga to kai to me za ka yi yanzu an baka mulki. Amma kada ka manta kuma Allah shine mamallakin ka kai kuma. To idan ka kasa yi wa al'umma adalci, to kuma kai kana son Allah da ya halicce ka maka adalci. Idan ka zalunci al'umma saboda kana jin kana da ƙarfi, to kuma kana tunanin Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma kana so ya maka adalci kai. To waɗannan abubuwa ɗan adam ake so ya lura da. To shi yasa haka ma dukiya, idan Allah ya baka dukiya kan mutane so ake a gani wani irin agaji zaka ba su da irin fifikon da Allah ya baka a kansu. Domin Allah ai ya san buƙatar ka, shi kuma buƙatar ka Allah zai iya baka iya buƙatar ka sai kai ta kokowa da rayuwarka. To amma sai Allah ya baka afuwa. Me afuwa? Wani abin da ba zai amfane ka ba kai, sai dai ya samar maka lada ko alhaki, amma ya shiga jikinka bai isa ba. Shine ake tambaya akan suke tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Qur'ani ya kawo wannan hikayar tambayar da kuma jawabi. Shine wa yasalunaka ma za yunfiquna, sun tambaye ka me za su ciyar a cikin dukiyarsu. Allah ce qulil afwa, ka ce to abin da ya raguwa. Ita afuwa shine wata dukiyar da aka ɗauka aka baka wanda kai baka buƙatar ta, amma dai jarabawa ce gare ka. Za ka iya amfani da ta ka samu aljanna, ko kuma ka yi amfani da ta ka samu wuta. Wannan zaɓin ka. To amma in za ka ta kallon dukiyar sai dai ta ƙare, ba ta taɓa shiga jikinka ba. Ba ka iya sanya ta a tufafi, ba ka iya sanya ta a gurin shiga, ba ka iya sanya ta a cikinka. Kan nan ba ta da alaƙa da lafiyarka. Haka kawai dukiyar take, ko kai dakonta ka shiga uku kana ta wahala, ko kuma ka sanya ta inda za ta zama maka lada ranar tashin alkiyama, ko kuma ta zama maka bala'i da tashin hankali. To su ma Adawa Allah Ubangiji ya sanya ya ƙara musu basda fil khalqi wajen halitta, amma ba don wani abu, don amfanin su, kuma a ga me za su yi da wannan ƙarfin Wajen yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya da kuma agaza waɗanda suke da rauni, domin suna da ƙarfin da za su iya haka. To amma kuma sai suka kasa, sai suka ruɗu da wannan ƙarfin nasu. To shi ne Allah ke cewar duk da suna ganin wa ya fi su ƙarfi, sai Allah ke cewa to ba sa kallon Allah da ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, ai Allah ya fi su ƙarfi. Amma wa kanu bi ayatina yajhaduna, yau an waye gari suna jayayya da ayoyinmu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Jayayya suke da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ƙarfin ba su da komai. Wayannan su ne Allah ya aiko musu da shi annabi Hudu, wanda shi kuma dan uwansa, domin duk wani annabin Allah, Allah na turo shi cikin jama'a sani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wata magana, yace akwai wani fifiko da aka fifita shi akan sauran annaba da fifiko guda biyar. Na farko yake cewa shi daga cikin abubuwan ka yake cewa shi kowane annabi ana aiko shi ne zuwa ga al'ummarsa a keɓance, amma ce ni kuma bi istu ilan nasi kafa, ni kuma aka aiko ni zuwa ga mutane gabaki ɗayansu. Shi yasa nake cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, kai mun aiko ka ne ga dukkanin mutanen duniya kaf, ka zan mai musu bishara, ka zan mai musu gargaɗi. To kuma kowane annabi shi kuma an tashi aiko shi sai ya zo wurin jama'a saka, to kuma su ne zai musu wa'azi, kuma sai a aiko shi bilisani qaumihi, da harshen jama'arsa, li yubayyana lahum, dan ya musu bayani su gane su fahimce shi. To shi yasa ko da awa za ku tafi, ku nemi wanda yake jin yaren mutane, to za su fi fahimtar ku. Domin duk wa'azin da za ka yi wa ɗan adam in ba a yarensa na haihuwa ba, to baya jin abin na ratsa shi kamar a ce ka yi masa a yaren nashi wanda aka haife shi, shine yaren da yake yin tunani da shi. Da muna bayanin yaren da ɗan adam yake tunani da shi, to kuma shine yarensa na fari. Amma duk yaren da ba da shi kake tunani ba, mafiya akasarin mafarkin ma ba da shi kake ba. Idan kana Bahaushe za ka samu mafarki mafarkenka, ko da ka kai wato kankan aboko, za ka zo ka tarar cewar wato in kana mafarki da Hausa kake, to idan kuma kana tunani da Hausa kake tunaninka. To wannan yaren na Hausa ya fi ratsa kan ana maka bayani fiye da kowane yare. To shi sa kowane annabi idan Allah ya turo shi, sai ya turo shi cikin jama'arsa da kuma harshen mutanensa, sai ya musu bayani. To annabi Hudu alaihi salatu wasalam an turo shi cikin mutanensa, shi ma ba wai ɗan ƙarami ba ne, a'a, shi ma wasu mutum ne wanda yake da girma irin nasu, da kuma halitta irin nasu, da ni'ima wadda aka yi musu irin nasu. Amma sai Allah ya fifita masa wata ni'ima da ta fi kowace ni'ima, shine ni'ima ta annabtaka, sai aka bashi. To sai ji wa mutanensa da wannan bayani. To shi kuma abin ya faru ne bayan al'umma lokaci ya tsawaita sun zo sun kuma kafirce. Domin Allah ya tsiratar da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, to kuma daga wannan jirgin ruwa suka fita kuma suka ci gaba da yin imani, al'umma ta kuma yaɗuwa. Kada ku manta lokacin ana da tsawon rai, shi yasa ana bayani akan kakanni guda huɗu. To kar ka ɗauka ana nufin kakanni guda huɗu irin namu, dan mu ana magana kakanni guda huɗu gaba ɗaya bai wuce shekara 200 ba, sai kaga an samu kaka guda huɗu ko biyar ko shida ma a haka. To amma a can gurin ana bayani akan kaka ɗaya. To sai ku duba annabi Nuhu a kansa shekara 1000 yayi da 750 a duniya kafin ya bar duniya ɗin, kamar inda mutane suke faɗa game da annabi Nuhu. To kaga wannan shekarun da muke magana ya fi lokacin da aka haifi manzon Allah har zuwa yanzu. A ce wannan kawai mutum ne guda ɗaya ke rayuwa ta wayannan shekarun, wanda yake za ka san cewar waɗannan jama'a ne da suke da tsawon shekaru sosai. To kuma ba ana nufin wai shi annabin ya fi su yawan shekaru ba. To ta yiwu ka tarar cewar a cikinsu kuma akwai da suka fi shi yawan shekaru. Da mafiya akasarin annabawa za ka tarar shekarunsu yakan yi ƙasa da al'ummarsu. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai shekara 63 ya a duniya. Duk da a ciki akwai masu shekaru 90, akwai masu 80, akwai masu 100 da 'yan kai, amma ya shekara 93 a duniya. Sai kasance ya yi shekarun da bai yi tsufan da wani zai ce ya kuntata masa ba a rayuwa. Kan nan bai wata shekarun da baya iya wani abu nashi ba. Domin idan za mu yi ƙidaya da irin kalandar mu, wanda bai halatta mu ƙidaya shekarun manzara da kalandar mu ba, domin Ƙur'ani ya fito ƙarara ya faɗi kwanakin shekaru da kuma watannin da suke cikin shekaru. Ya ce inda iddata shuhuri inda Allah, Allah ce ithna ashara shahara, ƙidayan watanni a wurin Allah watanni guda 12. Allah ce wannan fi kitabillah, haka yake a cikin littafin Allah.
Minha, a ciki akwai arba'atun hurum, akwai kuma watannin harami guda huɗu. Kenan idan ɗan adam ya wayi gari yana ƙidayar shekaru da kuma watanni amma bai samu arba'atul hurum ba, an samu matsala. To wannan Allah ya ce zalika dinil qayyim, shine addini tabbatacce. Kenan zaka ƙirga shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙirga da shekarun da Allah ya saukar tun lokacin da aka halicci sammai da ƙasai, shine shekarun da suke da watannin harami. To shi sa sallallahu alaihi wasallama shekararsa 63. Amma idan za ka tafi wancan da na ce kada ka ƙirga, to 61 ne. To shi sa ka duba ɗan 61, ai da ƙarfinsa babu abin da ba zai iya ba, ko kowa ma zai iya yi. Ina fata an fahimta. Aka ce da kai yau ga ɗan 61 zai iya kokawa, sai dai a ƙarshe dai a ce an kada shi, amma dai zai iya yi. Ina fata an fahimta. To kaga kenan sallallahu alaihi wasallam bai wani tsufa wanda za a zo a ce an kai lokacin da aka ragargaje ko kuma ba a yi wasu abubuwan ba, sallallahu alaihi wasallam. To kuma shine da kansa yake nuna shekarun al'ummarsa baya wuce waɗannan 60 zuwa 70 ɗin. Duk da Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙari cikin halitta, wani za ga ya kai 100, wani 100 da Allah Ubangiji ne yake ba mutane yawan shekaru kamar yadda Allah ya so, kuma ya yi wa sahabbansa addu'a na yawan shekaru. Shi ma abin da nake mana bayani shine waɗannan annaba da suka shuɗe a baya, to annaba ne waɗanda sun yi shekaru masu tsawo irin waɗannan shekarun. Kuma ba mamaki na ce da ku al'ummar su ma ya zama shekarun su ya wuce haka. Ba mamaki lokacin da muke kallon Annabi Nuhu ya shekara 1700 da sauransu, ka samu su kuma cikin mutanensa akwai masu 2000 ɗin ko 2000 da ‘yan kai, duk a duniya ana rayuwa ana more ta. To shi yasa aka ce da kai waɗannan kakanni tsakaninsu, misali a ce da kai kakanni ne guda huɗu, to ta yiwu magana maganar shekara 10,000 ne wanda yake tsakaninsu ko abin da ya kama da haka. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Allah kaɗai ne ya fi kowa sani ya tsawon shekarun yake da sauransu da kuma yawa. To shine Allah madaukakin sarki yake faɗa mana bayani akan shi Annabi Hud, wanda ya za mu fara jin bayaninsa ɗaya bayan ɗaya. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa:
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Wa ila adin, Allah ce zuwa ga adawa. Allah ce zuwa ga adawa. Su ne waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ad, ya ce irama zatil imad allati lam yuklaq mithluha fil biladi. Allah yake kiransa irama. Su ne iramawa, su ne adawa. Ba a taɓa halittar mutane irinsu ba wajen ƙarfi. Allah Ubangiji ya ba su, amma sun ruɗe. Kamar yadda mafiya akasari mu ma yanzu duk ni'imar da Allah ya mana, wani mafiya akasari ba mu fahimtar ta, ba mu fahimtar me yasa Allah ya fifita mu kan wani. Kai hatta Abuja nan da kake ni'ima ce a wajen wani, duk da kana nan Abuja kana jin jiki, to amma shi kuma wani ba haka yake kallon ka ba, saboda kai kuma Allah ya ma ni'imar kawai kana Abuja. Wani an masa ni'imar yana Lagos, wani an masa ni'imar yana ƙauye, wani ni'imar yana birni. To kowane akwai wani amfana da zai yi da wannan ni'imar ga wani wanda ba shi ba. Yanzu kai da kake nan gurin da Allah ya kawo ka Abuja, sai ka tarar ɗan ƙauyen ka zai iya zuwa nan gurin, ka san shi, ko da baka da gurin kwana kana da yanda za a ka tallafa masa ya samu inda zai fake kafin ya samu inda zai wuce. To sai ka tarar wata ni'ima ce da Allah ya maka. To shi kuma duk ni'ima da Allah madaukakin sarki ya ma, to sai ka fahimce ta a matsayin wani jarabawa ce Allah Ubangiji ya ɗora maka. Domin kana jin daɗin ni'imar, amma jarabawa ce a gaya zaka da ita. Kar ka yi tunƙaho da ita, ka nuna kai kai ne wani, a to kai ba wani ba ne. Kada ka rinka jin a ni ne fa kaza, a kai ba kowa ba ne. Kuma kada ka yarda wannan abin ya hana ka fahimtar Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da Allah madaukakin sarki ya baka dan ka fahimce shi, ko kar ka yarda wannan abin ya hana ka fahimtar Ubangiji. To Allah yake cewa zuwa ga adawa, Allah ya ce akhahum Hud, akwai dan uwansu Hud. Kenan ba wani mutum ba ne daban, wanda sun san shi. Kuma za ka yi mamaki mafiya akasarin wanda aka fi rena wanda aka sani. Domin idan da annabin Allah zai taho maka da wani gari wanda baka taɓa jin labarinsa ba, to kana da hujja wala Allah, duk da ba zai iya zama cikakken hujja ba, ka zo ka ce to ai ni dama can ni ban san asalin ka ba. Amma shi annabin Allah zai fito cikin al'ummar da sun san shi. In ka duba yanzu ko maganganun da kake, in zaka kai duk girman da zaka yi a duniya, Za ka tara abokinka da kuka taso kuna yaranta baya maka wannan kallon girma, domin ya san ka. Domin duk abin da kake tunanin kai ɗin shi ne, shi ya san ka. Kai ma idan kana tare da shi, ko da cikin jama'a ne, sai dai ku ɗan yi wa juna wani ɗan kallo haka, ka kalle shi irin da Allah ba na son wannan wasan a nan gurin. To shi ma ya nuna, amma da za ku shiga lungu da kai da shi, sai ku manta da wannan shugabanci, saboda shi ya san ka. Kun yi ba haya tare a tuba ka tuba yana kuma kuna ba haya, kun tafi su tare, an ba ku kashi tare, kun je kun yi sauransu tare, babu wani abu na yarantaka da mai sani. To in a duniya akwai wanda zai fara rena ka, shi ne, saboda ya san ka. To su annabawan Allah, Allah ya tashi aiko su, sai ya aiko su cikin al'ummarsu waɗanda sun san yarantarsu. To amma duk da haka shi annabin Allah ba shi da wani abu na kushe. Amma yanzu kamar kai da ka taso da 'yan uwanka da abokanka, sun san wasu abubuwa na ban dariya a rayuwarka, sun san abubuwa na kushe a rayuwarka, sun san wasu kurakurai da kai wanda daga shi sai kai, ba mai son ya faɗa. To amma da za ka zo masa da wani abu kuma, sai ka tar wannan zantukan za su iya fitowa. To shi kuma annabin Allah, dan a nuna maka yadda Allah ya tsarkake annabawan Allah, to cikin al'umma su suke fitowa. Ɗan uwansu ne, sun san haihuwarsa, sun san kakanninsa, an san kowa nashi, an san rayuwarsa daga haihuwarsa da ungozomarsa da wacce ta bashi nono, ana tare da shi har ya kai wannan gabar. Sai Allah ya aiko shi ya ce kai ne annabin Allah, inda yana da makusa da an faɗa. Shi yasa kake kallon duk da haka ba a taɓa samun wani annabin Allah da aka kushe shi akan ɗabi'unsa ba, babu, ko aka kushe shi kan tsatsansa, babu. Sai dai su kushe shi akan su ba su yarda da abin da ya zo masa da shi ba, duk da ba su iya kushe shi akan shi ba mai gaskiya ba ne, babu. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi Hudu. Allah yake cewa ɗan uwansu ne Adawa. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa masa, yake cewa shi Allah ya turo masa akahum Hud, kala sai ke cewa ya qaumi, ya ku jama'ata, ubudullaha, ku bautawa Allah. Wannan shine saƙon. Kawai ku yi bautar Allah, kuma ku fahimci shi bautar Allah ita ce abin da ake buƙata. Malakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abin bauta bayan Allah. Ita kenan abin da ake buƙata a wurinka. To kuma su waɗannan mutanen Adawa aka ce suna daga cikin waɗanda bayan tafiyar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam suka koma suna bautar gumaka. Za ku yi mamaki, wannan gunkin da aka bautawa zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam a cikin garin Makka, lokacin da manzon Allah ya zo, akwai waɗannan gumakan, su Ya'uka, su Nasara, su Suwa'a, su Yagusa, duk akwai su a ciki. Kenan an dawo ana bautar waɗannan gumaka. Shi mutum da kake kallonsa, idan sharri ya riga ya shiga doron ƙasa, to wannan sharrin sai dai ka kau da shi, wataran kuma sai ka ga ya kuma dawo. Al'umma sun manta shi. Mutanen Annabi Nuhu an halaka su akan irin wannan bautar gumaka, yau bautar gumaka kuma ta dawo. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi wataran al'umma ta sai sun dawo suna bautawa Lata da Uzza. Allah ce afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra alakum zakaru wa lahul unsa. Allah ce tilka idan qismatun biza. Kuma Allah ya kira wa'annan asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ne ma anzalallahu biha min sultan. Haka Allah ya faɗa mana sunaye ne da muka kirkira, Lata da Uzzan da wasu irin gumaka. Don muka ce da ku Lata, ba ana nufin wani gunki ba ne a aji, shrine. Haka ita ma Uzza shrine, irin gurin bautar gumaka ne wanda yake an yi gurin sai a kira wannan gurin Lata ce, wancan kuma gurin Uzza ce. Aka rusa ta, amma manzala ke cewa wallahi sai al'umma ta sun dawo suna bautar Lata da Uzza din. To sai ka riƙa tunani wai me yake damun al'umma? To shi sa kalmomin da aka gaya wa annabawa a baya, nan gaba ma su ake gaya musu. Duk wani annabi in ya zo, shi su kira shi menene? Sahirin aw majnun. Allah ya ce atawasau bihi, wai wasici kuke da wannan zancen? Ga mutanen da sun yi kuma sun faɗi wa'annan kalmomin, kuma an tabbatar musu da ƙaryar. To mutanen yanzu kuma sun zo sun ƙara maimaitawa. Mutane da za su zo nan gaba sun maimaita, wanda suka zo can gaba sun maimaita. Allah ya ce a tawasau bi, wai wasici kuke wa junanku ne? Allah ce ba wasici ba ne, balhum qaumun tagut, wasu mutane suka ƙetare haddi, domin iskanci iri ɗaya ne.
Idan mutum ya zaɓi yin iskanci, to shi iskanci iri ɗaya ne, babu wani abin da za ka ƙara yi a iskanci. Shi iskanci yana da iyaka, kuma dole ka tsaya a kansa. To haka ma ita ma ni'imar da Allah ya baka a duniya, Allah tana da yalwa, amma kuma babu wani jin daɗi bayan iya jin daɗin da aka yi maka a duniya. Wannan ziyadar baka samun ta a duniya sai ka je lahira. In ka je lahira sai Allah ya baka ni'ima, Allah ya ce wa ziyada, sai kuma a maka ƙari, ƙarin da babu shi a duniya. Amma inda iskanci ne iri ɗaya ne, tun da zina ake, ita ne ake yanzu. Luwaɗi dai ake yi da aka halakar da mutanen Annabi Lutu, ita ce dai ake yi yanzu da maɗu. Ɗan adam bai da wani abin da zai iya ƙirƙira na iskanci, ita kenan. Haka kuma kalmomin da ɗan adam zai faɗa munana, ba shi da kuma wata kalma da zai ƙara ƙirƙira wanda ba a faɗe ta ba a baya ba. To shi sada mutum ya gane babu wani abin da zaka faɗa sai an faɗe ta a baya. Shi yasa kuke ta kallo idan mutum ya zo da mummunan manufa, malamai suke saurin gane shi, amma sai ka tarar amawa ire-iren mu mutanen gari ba ma iya gane. Domin daga lokacin da ka zo da mummunan manufa, su malamai suna kallon tarihi za su ga hotonka a cikin tarihi. In na ci da kai hotonka ba suna nufin kai ba, duk abin da ka shiryo sai ka tarar wani mutum haka ya yi daidai, kuma ga inda ya jefa al'umma a ciki, su ma sai su gano ka. Ce to kai ma gashi ka ɗauko hanyar tiryan tiryan, to kai ma fa a yi taka tsantsan da kai ga inda kake so ka jefa al'umma a cikin. Kuma a kana nan sai ka tara mutum ya faɗa, saboda ɗan adam ba ya iya ƙirƙirar wani abu sabo a rayuwa, bai isa ba, an gama. To amma idan kana son wani jin daɗi wanda yake ya wuce jin daɗin da kake samu a duniya, domin mai jin daɗin duniya abinci ne, abin sha, tufafi, abin hawa, gida, kwanciyar hankali, kuma babu ita a duniya, babu. Ka ci hankalinka ya kwanta ba ruwanka da kowa, babu. Wayannan kaɗai za ka samu a duniya. Shikenan, ka yi jima'i, ranka ya ɓaci, ka kwanta, shikenan. Gari ya waye, washe gari an maimaita, jibi an maimaita, haka za a yi ta maimaita ta haka mutu. To amma kuma a lokacin da ɗan adam ya shiga aljanna, to shi kuma yana da wata extra jin daɗi. Allah ce akwai ziyada, akwai ƙarshen jin daɗi ganin Ubangiji. Sai me? In ka kalli Allah, ka ga Allah, ka gama komai. Kuma a wayi gari kana aljanna ma manzo Allah na aljanna, wannan ya ishe ka komai. Sallallahu alaihi wasallam. To Allah yake cewa Annabi Hudu alaihi salatu wasalam sai yake ce da jama'arsa, ku bautawa Allah, shi ake buƙata. Wannan gumakan da kuka kirkiro wanda an halaka al'umma, wanda ita ce al'umma da ta zo kafin ku, ku daina bautar su. Duk da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewar shi kanshi Annabi Hudu alaihi salatu wasalam ya ce ai kalatin nuzur min bayna yadayhi, akwai annaba da suka shuɗe gaba gare shi, suka ce a'a, ai ana kiran annabi ɗaya a matsayin annabawa. Shi yasa da Allah ya tashi faɗi maganar Adawa yake cewa Adawa sun ƙaryata da almursalin, sun ƙaryata manzanni, duk da Annabi Hudu kawai suka ƙaryata. To amma sai Allah ce sun ƙaryata manzanni. To kuma kafin bayan Annabi Hudu, kafin Annabi Hudu Annabi Nuhu ne alaihi salatu wasalam. Suka ce daga nan ba a samu wani annabi ba, sai kuma Allah ya ce annabawa sun shuɗe kafin su. Domin shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai ya zama kamar in ka ƙaryata shi ka ƙaryata annabawa ne, idan ka gaskata shi kuma ka gaskata annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ake ce da su su bautawa Allah, tauhidi kawai. Aka ce malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta wanda yake bayan shi wannan Allah, babu shi. Abin da kawai Allah ya sa ya halarci sammai da ƙasai fa shine a bauta masa. Yace ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Yace ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ce bana buƙatar wani arziki daga gare ku kuma bana buƙatar ku ci da ni. Allah ce ba abinci nake so ku bani ba, a'a. Domin shi Allah ce inna Allah huwar razzaqu, in azurtawan ne Allah shine mai azurtawa, zulquwa kuma Allah shine mai ƙarfi, ba wani abin da zaka iya masa. Abin da Allah yake buƙata shine ka bauta mar, kuma wannan bautar fa ko kana so ko baka so, inuwa kana bautawa Allah. Wannan ɗau'an aukar han, Jikinka na bautar Allah, amma ba lada. Wannan wanda za ka samu lada shine wanda kai ne a zuciyarka ka gamsu kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala bauta. Domin duk abin da Allah ya umarce ka da shi a duniya, wallahi sai ka yi shi. Haka yanayin Ubangiji yake. Duk abin da Allah ya ce ka yi kaza, wallahi sai ka yi. Da haka ya rage naka, ko ka yi wannan abin ka samu lada, ko ka yi shi kuma babu lada. Idan Allah ya umarce ka da azumi, kana so ko baka so sai ka yi. Ai idan kaga ka kasa azumi a rayuwa, ko azumin da babu lada, wato talauci na damunka. Idan arziki ya fara zoma, wani lokacin sai ka kai ƙarfe 5 sai ka tuna baka karya ba, saboda ana lissafi. Haka za ka yi ta yi, kana so ko baka so, ka yi azumi amma ba lada. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka yi ruku, ka yi sujjada, ka ce ba za ka yi ba, za ka tafi gym. Muna nan a rayu, sai a ce sai ka yi press up 100 don ka samu lafiya, sai ka yi abdominal 100 don kai sauransu. Wannan ruku'un za a zo a sa kai ta yi kana gumi don ka samu lafiya. Sallar dai da aka ce kai kayi abin da ya fito kuma baka da lada. Balle sadaka, dole ka yi. Idan ka ƙi, ka fito siyasa, ka ɗauki kuɗin ka ba al'umma su cinye, su zage ka, kuma ka faɗi. Ka kashe kuɗin. In ka ƙi gina masallaci, kai ka siya karuwa gida ta tsine ma albarka, ta baka cutar AIDS, ka gode mata. To wato haka Allah Ubangiji ya yi mu. To amma ɗan adam ya fahimci ba shi da abokin bauta, ba shi da wanda ya cancanta ya bautawa sai Allah kawai. Kawai ka tsaya ka yi bautar Allah. An ce ka yi kaza, shi kenan sai ka bauta Allah. Bautar Allah nan ba wahala gare ta ba, rayuwa ce. Yanda kake kallon ka haka kake, ka bauta Allah. Lokacin sallah ka je kai sallah, lokacin azumi gashi nan. Idan ka cika musulmi, yanzu lokacin azumi ne, daɗi muke ji. Ka kalle mu, za ka zo ka tara daɗi muke ji. Rayuwar mu ma ta canza. Yanzu mun yi azumin ba mu kai rabi ba, saura kaɗan, amma ya kuke ji da azumin yanzu? Ɗan adam yana jin wani irin daɗi da kuma annashuwa a rayuwarsa. Yunwa fa muke ji, amma daɗin yunwa muke ji. Sallah muke mi raka'o'i da dama na nafila, daɗin su muke ji. Saboda ita ibada in ka fahimce ta, daɗi gare ta. Allah bai taɓa umartar ka ba sai abin da zai amfane ka a duniyarka da lahirarka. Shi sa duk umarnin da Allah ya ma dan ya amfane ka a duniya ne, kuma umarnin ya amfane ka a lahirarka. Wannan shine umarnin da Allah ya wa al'umma. Da haka Allah ya umarce ka kai sallah, sallah za ta amfane ka duniya wa lahira. Ka zo ka yi tsayuwa a tsaye, soja shi ake ma training ya tsaya, kai kuma ka je kana tahajjudi ka tsaya. Wani liman din in ya jaka sai kun yi minti 40 a tsaye, kana samun training, kan nan ka yi ruku'u, ƙugunka ya daidaita. Shi kuma ruku sai a ce ka ɗago daga ruku'u, ka ɗago ka faɗi ka tafi sujada, ka ɗaura goshinka a kan ƙasa, duk wani kwamacalar cututtuka ƙasa tana zuke shi. Ƙarfin idonka ya ƙaru. Shi yasa aka ce makaruhi ne, in ji malaman fiqhu, ka rufe idonka lokacin da kake sallah. Buɗe idan ka, buɗe idonka ga ƙasar. Ka ɗauki sadaka cikin dukiyarka, ka ware wani abu ka bayar, ka ga al'umma suna annashuwa kuma kai ne. Me ya kai wannan daɗi? Ka lokacin da wancan na annashuwa, wancan na annashuwa, kai ne. In ka ce ba za ka bayar ba, ɓarawo ya zo ya karɓe, ba ka iya hana shi. Ko a ma 419 a karɓe, ba ka iya hanawa. Ko a yi canjin kuɗi a birma da kai, ba ka iya hanawa. Ko tun da an fahimci kai kana da kuɗi, duk abin da ake sayarwa naira 2,000, in an zo gurinka a ce 20,000 ne, kuma wallahi sai ka biya. Ba ka iya sadaka 18,000, amma an cuce ka 18,000. Sai a ce da kai, kaga wannan Alhaji original one. Kai kuma sai ka ci dama original kake nema, sai a ce ga original one, sai a baka rubabbe, sai a baka, sai ka saya.
Kuma tun da kana da kuɗi ba za ka gane ba, domin in tufafi ne so ɗaya za ka sa, tun da kai mai kuɗi ne, da haka ba za ka san mai kyau ba ne ko ba mara kyau ba ne. Kai kuma abin da Allah ya ɗora ma kenan, dole kuɗin da ya sai an karɓa. Ya ce in antum illa muftarun, ya ce ku fa ba kowa ba ne ku face masu kirin ƙarya. Wannan gumakon da kuke bautawa ƙirƙira kuka yi. Shi kuma addini ƙirƙirarren al'amari baya taimakawa addini da komai. Shi addini ba ƙirƙira zaka ba, saboda kun san me yasa? Bawa ne kai. Har yanzu mutane sun kasa fahimta kai bawa ne, kuma dole ka yarda. Me ake nufi da bawa? Bawan ba nawa ba, a'a, bawan Allah ne kai. Da ni da kai duk bayi ne. Shi kuma bawa bai da zaɓi. Shi bawa bai isa ya birge mai gidansa ba, ya faɗa sai dai ya yi abin da aka ce. Za a ce kai tsaya a nan garin, sai ka ce yalla to sa. Kai tashi koma can, ka ce to. Kai kwanta to. Kai tashi to. Hau saman nan sai ka ta hawa. Ba ka tambaya don me yasa za a ce ka hau sama. Ashe in za ka yi tambaya ma ka fara jayayya da mai gidanka kenan, saboda sunanka bawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce kai bawansa ne. Shi sa Allah ne zai tsara maka rayuwar da za ka yi, ya tsara maka addini wanda za ka yi kai, ya ce da kai ga sallar da za ka yi, ka yi ruku'u, ya ce kuma ka ɗago daga ruku'u. Ko ba Allah ne faɗa maka ba? In kai ruku'u ya ce ka ɗago, sai muka ɗago, mun tambayi Allah dalili. Ya ce ka tafi sujada, ka yi tahiya, ka ce assalamu alaikum, ka tashi ka tafi. Haka Allah ya faɗa maka, ya ce ita na ce ku yi, saboda ni da kai bayi ne. Kuma idan muka yi wannan biyayyar sai mu ji mun yi abin da ya dace. Amma akwai bambanci tsakanin Allah a matsayin rabbi ɗinka da kuma in kai bawan mutum. Domin shi kuma Allah duk abin da ya saka amfanin ka ne, saboda shi Allah yana son ka. Shi yasa ba ka ƙirƙirar ibada ka zo wa Allah da ita, ka isa kenan. Ta ba ka isa ba. To wa ya gaya maka wannan abin? Wa ya gaya maka ibadar da ka ƙirƙira santa ake? A isa ce, an isa da kai, kaza za ka yi, sai ka tsaya iya nan. Tsaya sai ka tsaya, shine kai bawa ne. To wannan shine mafi akasarin mutane sun kasa fahimta cewa mu bayi ne, ba ma burge Allah da komai. Shi Allah ba a burge shi ai. Allah za ka burge? Kai ka burge wa Allah? A'a, kawai ka bi umarni shi kenan. Da me za ka burge shi? In ya ce kai sallah raka'a uku sai kai huɗu? Ka isa kenan. A'a, sai ka tsaya iya nan. Tasbihi ga yadda za ka yi, sai ka tsaya iya nan. Wannan shine abin da ake buƙata a gurinka. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya qaumi.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Ya ce ya qaumi, ya ku jama'a ta, irin dai abin da Annabi Nuhu ya faɗa wa mutanensa ya maimaita musu, domin ita ma alherin da zaka faɗa shi ma an taɓa yi. Duk maganganun da zaka faɗa ka duba zaka tara an taɓa yi. Duk sharrin da zaka yi an taɓa yi, ba kai sabo ba. Da za ka iya ƙirƙirar sabon shari ne ma daban, to ka ƙirƙira magani. Me za ka iya yi? Kai da ma an ka gama sharrin ka ma shekara 100 ka mutu. 70, 80 ka kwarkwaɓe, an daina labarin ka, ana bayanin masu shekara 2000. Ɗan shekara 500 yaro ne ƙarami, in yi magana ce kaza labarin mutane suna magana, kana sa mutane baki. An ce mutane ne suke magana, kamar nan shuru ka ce to yaya? Shekara ka 500. Kai kuma lokacin da ka kai shekara 40 sai ka fara muzurai. In ana magana ka ce ka san mu matsayin mu na dattijai. Shekara 40. To abin da ake so mutum ya fahimta shine, wato an gama komai malam, kawai ka yi abin da ya kamata kai ka shiga aljanna. Kawai malam an gama ko ba wani abin da za kuma yi. Annabi Hudu alaihi salatu wasallam ke cewa ya qauma, ya ku jama'ata, la as'alukum alaihi ajran, ba ni roƙon ku wani lada kan wannan annabtakan da zo da shi, ban ce ku biya ni ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko ni dan in cece ku, tausayin ku nake ji kar ku shiga wuta.
Ba cewa ne ku biya ni ba. To me kuke da ku biya ni? Me kake da shi da zaka bani? Wannan shine kusan ma'anar abin. Me kake da shi? To shi ɗan adam ma me zai iya yi? Wallahi abin da ɗan adam zai iya ma a arziki shine ɗauki dukiya ya baka. Ibn Abdulbarr cikin littafinsa Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli ya faɗi wata magana, yake cewa ana faɗa idan mutum ya ci ya tara dukiya, sai a ce cin ka tara kwanakin da zaka ci dukiyar a ciki? In ya ce bai tara kwanakin ba, sai a ce ma jama'a ta shi'a, ashe baka tara komai ba. Yanzu sai dai ka tara dukiyar, amma yaushe zaka mutu ka sani? Za ka rinka ji na sai mota, in Allah ce ba za ka shiga ba, za ka shiga ba. Na gina gida, ran da za a tare a gidan sai ka mutu. Na yi kaza, ran da kazan zai faru sai abin ya tarwatsa. To a matsayinka na ɗan adam babu wani abin da ka iya yi kai. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, Annabi Hudu ke cewa la as'alukum alaihi ajra, ni wallahi ban tambaye ku akan ku bani wani lada akan wannan ba, ni ba na so ku bani kuɗi. Ku je ku bi gaskiya, ku bautawa Allah, kuma na zo muku da dalilai kun sani. In ajriya illa ala allazi fatarani, ni ladana tana kan wanda ya kirkire ni ya halicce ni. Akan a kowane ladar da ke daka, wanda zai bani lada shine wannan da ya kirkire ni kuma ya halicce ni, shine zai bani lada, ba ku ba. To me kuke da shi? Bahaushe na cewa mai na sama ya ci balle ba mai na ƙasa. To kai kana duniya, me kake da shi a duniya? Idan mutum ya san me lahira, idan mutum ya san me aljanna, wallahi bayan da za a yi ya nemi ladan duniya. To me a cikinta? Duniyar da sai duk lokacin da duniya za ta zo maka, sai ta zo maka lokacin da baka buƙatar ta. Idan kana yaro kake da arziki, arzikin ya zama Allah ya sauke. Barna za ka yi ta da baka ma san me arzikin ba. Kai ta barna. Lokacin da hankalinka zai zo ma kuma ka kusa mutuwa. Yanzu kuma ba ta kai ake ba. Daga lokacin da aka ce yanzu ka kai shekara 40, lokacin ka zama cikakken mutum. Domin Allah ya mana bayani, sai ɗan adam ya kai shekara 40 ma yake fahimtar ma wanda suka taimaka masa a rayuwa. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 min sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati. Shi ɗan adam ya kai shekara 40 sai ce to Allah ka hore min in gode maka ni'imar da kai mun. Lokacin ya fara hankali da tunanin ni'ima da aka yi mar, sai ka kai 40 years hankalinka ma ya fara nuna maka wayannan. A lokacin za ka fara mutunta iyayenka. To lokacin da ka kai shekara 40, shekaran babanka nawa? Kuma musamman a Abuja ya aure ya haife ka, ya yi shekara 33 kafin ya samu abin nan, ka kai 40 yana 73. Me za ka bashi? Ka faɗa min me za ka bashi? Likita ya hana shi cin komai. An ce kada ya sha madara, kada ya sha sukari, kada ya sha nono, kada ya sauransu. In zai ci kosai ma, totuwar kosan zai ci. Acca ake so a ɗan kaɗa ya sha, ba nama zai iya cutar da shi, ba kaza. To me za ka yi wa babanka? Gado mai katifa, ba a son katifa mai laushi, sai dai orthopedic bed ko ya kwanta a ƙasa. Me za ka siya mar? A lokacin da ka fahimci waye mahaifinka, kuma baya buƙatar wani abu daga gurinka, sai dai ya kalle ka yi sha'awar nagartarka kawai. To lokacin da ɗan adam ya kai shekara 40, a wannan lokaci ɗan adam yake cewa Allah ka hore min ni in gode ma akan ni'imarka. To kuma daga lokacin da ka kai shekara 40, yanzu ba ta rayuwarka kake ba. Shi kuma duk dukiyar da ka samu 'ya'yanka kake duba, da danginka, da makomarka. Yanzu an daina zancenka, an daina labarinka. Ita ce fa duniyar. To shine Annabi Hudu ke cewa la as'alukum alaihi me ajara, ni ban tambaye ku lada akai ba, me za ku bani? In ajriya illa allazi fatarani, ladana tana kan wannan wanda ya kirkire ni, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Afala ta'qilu, shin ba za ku shiga hankalinku ba? Yanzu ba ku da hankali, ba ku yin wani tunani ku fahimta, ba ku da hankali ku fahimci cewar ni annabin Allah ne, ba abin da nake buƙata a wurinku. A nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, Za mu tashi akan wata falala kuma ta istighfari wanda za mu yi bayani akan ta insha Allah, wanda shi Annabi Hud alaihi salatu wassalam ya umarci mutanensa da shi. Sai kuma tambayoyi insha Allah tabaraka.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum. Malam, zan iya ranka sallar nafila bayan sallar jam'i?"
Ban fahimci tambayar ba, ka san wala Allah Hausa ce ta mun kwari, ni ba Kano ne.
Zai iya rama sallar nafila.
Yanzu ka zo da Hausa. An gane? To, ka ce za ka iya rama sallar nafila
bayan na jam'i.
Bayan sallar jam'i. To, kamar yawan irin nafila zai rama? Har yanzu ban sani ba. Tambaya ce bata fito fili ba. Rama nafila, wace nafila za ka rama? Bayan ka yi sallar jam'i, kuma jam'in wace? Domin akwai jam'i na la'asar. Idan ka yi ita kuma bayan sallar la'asar ba a yin wata nafila har sai rana ta faɗi. Kana nufin kana so ka yi ramakon nafila? Shi kuma nafila ai ba wajibi ba ne. Da haka duk abin da aka ce da kai nafila ba wajibi ba ne, balle a ce sai ka rama shi. Sai dai ka ce bari ka sallace ta ita, amma ba ramako ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ramakon salloli na nafila, su ne arrawatib, wanda suke kansa, kuma ya gaya wa Ummu Salama matarsa. Har take cewa to mu ma za mu rama su idan suka kubce mana, sai ce a'a, ku ba za ku rama ba. Kuma ya yi shi ne bayan sallar la'asar, lokacin da ba a yin sallah ta nafila. To kaga, amma shi manzon Allah ne, kuma shi a wurinsa nafila wajibi ce, domin kamar an umarce shi da wajabcin nafila ne shi sallallahu alaihi wasallama. To amma ban baka shawara ka rama wata sallah ta nafila ba. Duk nafilar ta kubce maka shikenan ka haƙura, Allah ya kai mu na gaba insha Allah.
Shi kuma wannan yake tambaya, don Allah me hukuncin mai azumi wanda baya sallah?
Wanda shine baya sallah. Hukuncin mai azumi da baya sallah shine baya sallah. Shi kuma rashin sallah ba ƙaramin muƙaƙen zunubi ba ne, kuma har yana raba mutum da musulunci idan mutum da gangan ya bar sallah kuma ya yi ma juhudinta. Idan shi daga cikin manya-manyan zunubai akwai barin sallah da gangan. To kuma duk mutumin da yake azumi, kamar da manzala ke faɗa, bai bar jahilci ba, bai bar aikin ƙarya ba, bai bar aiki da jahilci ba, Allah bai da buƙatar ya bar cin abinci ko ya bar shan abin sha. To da haka kana azumi kuma kana yin muƙeƙen zunubi, shine rashin yin sallah. To kuma ina magana azumi yake a wurin? Kai dai ka je ka nemi inda zaka samu ladanka, amma in dai wurin Allah ne, ba na tunanin kana da lada ko ɗaya. Domin me? Ka zo da babban zunubi. Shi kuma azumi ba a zuwa da manyan zunubai cikin azumi. Allah ya sa mu gane. Na san kana tunanin ko zan ce da kai babu komai, azumin ka daban, sallar ka daban, a haɗe suke. Azumin ka da sallah a haɗe suke. Kamar in kana azumi da ita da sallah a haɗe, a cakuɗe suke, a haɗe, da haka ba sa rabuwa, ba sa rabuwa. Kai har cikin daren da ba a yin azumi, amma in watan azumi ne, an umarce mu da yin nafiloli. Aka ce man kama ramadana imanin wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. To balle kuma sallar farilla a ranar azumi, kai kuma ba ka yi. To yaushe ka zama musulmin ma kenan? Da an ce al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Abin da ya bambanta ba tsakanin mu da su sallah ce, wanda ya bari ya zama kafiri. Kai kuma yaushe ka dawo musulunci? Balle mu fara tunanin ko azumin ka ma zai karbu. Da haka bawan Allah, in za ka yi sallah, kai sallah kawai. In ba za ka yi sallah ba, to ka nemi wani addini daban, amma ba musulunci ba. Shi musulunci ana gane shi da sallah ne. Ana ganewa kai musulmi ne in kana sallah, kuma shi ya bambanta ka da wanda ba musulmi ba, kai sallah. To shi kuma azumi da sallah yake, a cakuɗe yake da sallah, a haɗe suke. Shi yasa ba a umarce ka da yin azumi ba sai da aka fara umartar ka da yin sallah. Kalmatin shahada farko aka umarce ka da shi. Da aka sai ka kalmar shahada, kan nan kuma ka sai kai sallah, ita ce ta biyu bayan kalmar shahada, sai zakka, kan nan sai a yi maganar azumi. To kai kuma ba kai sallah ba kana azumi, ka je ka nemi wanda zai baka lada. Na'am.
Shi kuma wannan shawara yake nema, yake cewa me ya kamata ya yi a lokacin da yake Cikin jarabawa mai tsauri.
Wala ban san irin jaraba da yake faɗa ba. Idan damuwa ce ta same shi, akwai addu'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka dinka yawaita faɗin ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake cikin damuwa yake faɗin wannan, sai Allah ya yi masa damuwa. To kuma ka kai ƙararka zuwa ga Allah, kamar da Annabi Yaqub yake cewa inna ma ashku basi wa huzni ila Allah. Wannan bakin ciki na da damuwa ta, komai zan miƙa tan kai ƙara zuwa ga Allah ne. Ba ka rinka samun mutane kana ta complaining ba. Wannan jaraba da kake ciki, ka ƙarata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kan nan kuma na biyu, ka yawaita faɗin wannan addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, addu'ar da Annabi Yunus alaihi salatu wassalam yayi. Insha Allah jaraba da kake ciki Allah zai yaye maka ita. Allah mana jagoranci.
Wannan kuma ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, yanda wani masallaci ke kiran assalatu a farko farko kafin ta biyu, wani kuma sukan kira assalatu a ƙarshe. To yaya matsayin hakan yake?
Duk gaba ɗaya yayi, da wanda ya kira a salata a farko, da wanda ya kira a salata a biyu, da wanda ma ya kira sallah guda ɗaya totar kawai. Duk yayi, wanda bai kira guda biyun ba, duk wanda kai yayi daidai. Da haka babu wani abin da zai hana ka yin sallah. Da haka magana ce doguwa, kuma malamai sun yi maganganu a kai. Wasu malaman ma suna kallon ita sallah asuba kiran sallah ɗaya ake mata, kuma sun kawo dalilansu. Wasu kuma suna kallon a'a, kiran sallah guda biyu ne. A'a, salatu za a fara kawowa ta farko, kannan kuma ita za a kawo ta ƙarshe a can gurin. To amma wanda ma ya fi ƙarfi a cikinsu shine a kawo a salatu khairu minan noma a ƙarshe ɗin, ba wai a kawo ta ne a farko ba. Wannan gaskiya shine yafi zama inganci, amma shi ma ka kawo ta a farko fa ni'ima, ka kyauta, Allah maka albarka. Da haka duk wanda mutum yayi, Allah ya albarka a ciki, babu laifi. Kuma akwai maganganun malamai sosai akan kowane ɓangare da kuma ƙarfin abin. Allah mana jagoranci.
Shi kuma wannan ya ce, assalamu alaikum, da gaske ana ƙara wa mutum kwana idan ya sada zumunci ko idan yana zumunci?
Da gaske ne mana, batun manzo Allah ne ya faɗa, duk wanda yake so a ƙara masa yawan kwanaki kuma a yalwata masa arzikinsa, ya rinka sada zumuntarsa. Ita sada zumunci na sa ka yawan shekaru, amma duk a cikin kaddara ce dama ta rubutacciya tun farko cewa da shekara 70 za ka yi, amma yanzu a ƙara maka shekara 10 ka yi 80 saboda kana sada zumunta. Amma a rubutun can shine haka, da za ka yi 70, yanzu a ƙara maka nawa? 10 saboda ƙara zumunta. Kenan ka ga dai ƙaddarar dai tana nan bata canza ba. Da haka alama ce na duk mutumin da yake son ya zama ya samu yawan shekaru ya rinka sada zumunci. Kun san ba ma sada zumunta, kuma sada zumunci yanzu ba wai dole ba ne irin na da wai ka tashi ka tafi ka gaida mutum kaɗai. A'a, ka rinka tura wani abu, in ka tura musu kuɗi. Yanzu lokacin azumi yayi, ka tuttura musu kuɗi, ka ce duk danginka wanda ka sani a turo account, a turo account, wanda mai 2,000, 5,000 ka tuttura. Babu zumuntar da ta kai wannan a wannan zamanin. Ita ake magana, ita ce zumunci. Domin urfinmu shine zumunci, ba ka je ka zauna da mutum ka ta surutu da shi ka tayi ka to ba. Ko iyayenmu na da in suka je ba surutun kaɗai suke ba, sai an riƙe kaza, sai an kai ta da abin nan, kuma a kai maka ɗan kuka da ɗan wasu abubuwa. Haka ake kai zumunta. To yanzu kuma ko da baka je ɗin ba, ya zama in ka kira su aka gaisa, time to time ka rinka kiransu a waya, kana tambayar me ake ciki. A to ai hayyo an samu matsala, ai tsebu kaza an samu matsala, to shikenan a turo min account. Yawwa, sai ka tura 2,000, 5,000 wanda ka rena ɗin ana wani ka tura masa 5,000 to sai ya shekara yana maka addu'a. Duk ran da ya tuna sai ya ma addu'a. Wayannan sada zumunta ne. Kanan aka samu dama a je a gaida su, su ji me daɗi. Na'am, in kana yi ba za ka mutu da wuri ba. In dai kana yi ba za ka mutu da wuri ba. Ba wani wai sai ka ce kana cin albasa, kana cin karas da kabeji, wai shine ba za ka mutu da wuri ba. In dai kana wani ba za ka mutu da wuri ba.
Wannan ya ce, assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce, ni ne mamanmu ta rasu, sai ta bar sai abin da ta bari aka sayar aka raba mana kuɗin a matsayin gado.
Wa alaikum assalam.
Akwai ƙannena ƙanana, sai aka bani rabonsu don na ajiye musu kafin su girma. Sai na yi, ok, sai ni kuma na kashe kuɗin saboda bani da su.
Saboda bani da su a lokacin, menene ka dai rubutun dai wani iri. Daga ƙarshe dai yake magana kan cewa zuwa lokacin da za su girma sai in ba su kuɗin. Babu laifi hakan?
Da laifi, ai baka kyauta musu ba. Ya za ka zo ka suna ƙanana ka kashe kuɗinsu, wala Allah kuɗinsu 5,000 a lokacin suna ƙanana, bayan sun girma sai ka kashe kuɗin ka ɗauki 5,000 ka ba su, ka kyauta musu? A'a, baka kyauta musu ba. Ai shi addini ba wauta ba ne ai. Ai na hankali ne ai. An gane? Amma in akuya ka saya mata lokacin da tana nawa suna wannan, ka ɗauki akuya ka saya musu tana haihuwa, to kuma cikin akuyoyin sai kake kama ɗaya biyu kana yankawa idan buƙata ta me ta kama, kana kiwo, kana masu kiwo da sauransu. To ita kuma shari'a bata ma haramta maka wannan ba, ka ci a cikin riba kenan. Idan ka ce man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Idan mutum mawadaci ne, dukiyar marayu suke kansa, ya kama kansa. In kuma kai abin nan kana talaka ne, ka ci, amma cin da shari'a ta yarda da shi. Shine kana juya kuɗin, kana juya, ka sai akuyoyi ta haifa, an hayayyafa, ka san akuya da haihuwa. In Allah jidin da aka shekara 5 kana da akuyoyi sai kai mamaki. To ran nan sai ka ji kai kuma garin ya rufe maka, sai ka kama ɗaya sai aka kai kasuwa aka yi abinci, ba za ka biya ba, domin da ma'arufi. Domin wala Allah da can 5,000 ne, ran da za su girma in aka ɗauko wa'annan akuyoyin aka fara, in aka sai da rabin su, sai a yi mamaki. Ba abin da ba a yi. Wata baiwar Allah ta je ta irin goyon cikin, ana goyon ciki a ƙasar Hausa ko, irin ta haihu yarta sai ta haifi ya mace, to shi kenan sai ta tafi gurin iyayenta goyon ciki. Da za ta tafi sai aka ɗauki kaza sai aka bata, aka ce gashi a yi wa wannan yar kayan ɗaki. Ina son ga muku albarka. Aka ce wannan yar a mata kayan ɗaki da kaza kwa haɗe mace. Akwai a wannan sai ta ɗauki kaza ta kawo gida, ta kai ma ba ta da inda aka kiwo, ta kai gidan makota. Wannan kazan ne aka dinka kiwo, ta koma awaki, ta koma tumaki, ta koma shanu. Wannan kazar kwa ɗaya, lokacin da yar ta taso za a yi mata aure, sai aka yi ɗauki shanu guda biyu aka kai kasuwa, sai aka mata kayan ɗaki. Dukiya suna nan. To waɗannan shine abin da ake buƙata. Kun san muna da arziki ba mu san muna da arziki ba. An gane? Da haka yayi kuskure. Kuma abin da nake kira gare shi, tun da yanzu in yaran ba su girma ba yanzu, wannan kuɗin kada ya ci wai ya aje bashi, ya saya musu wani abin da zai rinka mi juyawa ta inda nan gaba za su tadda wani abu mai ɗan gwaɓi. Allah mana jagoranci.
Shi kuma wannan tambayar shi kusan ka amsa ɗaya jiya kan maganar bambancin sallan mace da namiji. So tambayar gaskiya an amsa ta jiya. Sai na biyu yake ce, malam, kamar yadda ka faɗa cewa dukkan annabawa ba a taɓa umartar su da wani abu ba, da wani aiki ba suka saba. To shi kuma Annabi Adam alaihi salam da Allah ya ba da labarin shi a Ƙur'ani fa?
A'a, to abin da ku fahimci shine Annabi Adam a duniya aka yi na farko kenan, lahira ne. Wannan aljanna ce, ba cikin me duniya suke ba. Na biyu, maganar Annabi Adam ma annabi ne, akwai saɓani gurin me malamai, domin gurin wa aka aiko shi. Wasu na kallon ba a kiransa annabi, domin annabi shine wanda aka aiko shi ƙarƙashin littafin wani manzo. Shi bai zo da sabon littafi ba, amma ya zo ya jaddada magana da wannan manzon ya zo da shi. Shi yasa har yanzu akwai saɓani, shine Annabi Adam annabin Allah ne ko ba annabin Allah ba ne. Na biyu, Annabi Adam alaihi salatu wassalam a wannan gurin da suka ci me itaciya, ai Allah da ya halarci Adam cewa inni ja'ilun fil ardi me dama doron ƙasa zai zo, sai aka ajiye ci a can a entirin, ba a duniya ba.
khalifa,
Da aka inda aka saba Allah tabaraka wa ta'ala, wannan gurin daban da Annabi Adam ya zo duniya. Amma dai ala ayi halin sai ka fahimci ba a duniyar nan aka yi ba. Na biyu kuma ka fahimci shi akwai saɓani, Annabi Adam annabi ne ko ba annabi ba ne. Amma Qur'ani bai taɓa lissafa cikin annaba ba. Mutum ya ɗauko daga Bakara zuwa Nasi, mu ne dai sunan ya zama mana baki mu ce Annabi Adamu, amma baka taɓa jin an ambata an Adamu a cikin wa annaba ba ko ɗaya. Akan kira shi Abal Bashar, shine baban dukkanin halittu mutane, amma ba a kira shi annabi ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.